Good afternoon, class. This is our lesson for today. We have English and today date is 25 1st 2021. Here we have part of our body. Part of our body. Forehead, forehead, ear, ear, nose, nose, teeth, teeth, chest, chest, stomach, stomach, finger, finger, leg, leg, foot, foot, heel, heel, head, head, eye, eye, tongue, tongue, neck, neck, arm, arm, elbow, elbow, hand, hand, nail, nail, knee, knee, ankle, ankle, toe, toe. Wannan shine darasinmu na yau, English. Kuma part of our body, idan aka ce part of our body, ana nufin sassan jikinmu. Body, jiki, part of our body, sassan jiki. Aka ce forehead, ana nufin goshi. Ear, kunne. Nose, hanci. Teeth, haƙora. Chest, ƙirji. Stomach, ciki. Finger, yatsu. Leg, ƙafa. Foot, tafin ƙafa. Heel, diddige. Head, kai. Eye, ido. Tongue, harshe. Neck, wuya. Arm, ƙashin kafaɗa, arm ɗin hannu. Okay? Elbow, ƙashin bayan hannun mutum shine ake ce ma elbow, ƙashin bayan hannu dai. Hand, hannu. Nail, ƙumba. Knee, gwiwa. Ankle, ƙashin wannan idon sawu ake cewa a Hausance ko? Sai toe, yatsun ƙafa. So sai aka ce I see with my eyes. Ina gani da idona. Idan aka ce I see with my eyes, that means ina gani da idona. I hear with my ears. Ina ji da kunnena. I hear with my ears. Ina ji da kunnena. The tongue is inside my mouth. Harshen yana cikin bakina. The tongue is inside my mouth. Harshen yana cikin bakina. I smell with my nose. Ina jin ƙanshi da hancina. I smell with my nose. Ina jin ƙanshi da hancina. I bite with my teeth. Ina gatsa abu da haƙorana. I bite with my teeth. Ina gatsa abu da haƙorana. So wannan, this is our lesson for today. See you tomorrow, insha Allah. Wannan shine darasinmu na sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.